Hisba ta kama wadda ta fi Murja iskanci. Amare na ci gaba da yi wa mazajensu yankan rago. Bahaushe yakan ce gaba da gabanta aljani ya taka wuta. Hukumar Hisba ta jihar Kano ta cika hannunta da wata fitacciya kuma tatacciyar 'yar iska wadda ta dame Murja ta shanye ta a iskanci, wato mai suna Ramlat Princess. Bambancin iskancin wannan baiwar Allah wato Ramlat Princess da Murja. Ita Murja ita ma dai haƙiƙa ba daga nan ba in dai maganar iskanci ne. Sannan ita ma ba ta ɓoyewa, kusan komai bayyana shi take yi a duniya. Amma ta fi ƙarfi a ɓangaren iskancin da shafi namiji da mace, wato zina. Ma'ana da ita Murja ƙuruƙuru tana bayyanawa da bakinta cewa ita karuwa ce mai neman maza, amma ba ta taɓa tallatawa ba cewa tana yin neman mata, wato maɗigo. Ita kuma wannan baiwar Allah wato Ramlat Princess da ita ma Hisba suka yi ram da ita, da bakinta ba kunya ba tsoron Allah, ta fito tana cewa ita 'yar maɗigo ce, har take cewa idan ba ta yi maɗigo ba to me za ta yi a rayuwarta. Sannan ta ƙara da cewa duk wanda ma zai aure ta to ya san da sanin cewa ita ma za ta auro mace 'yar uwarta su ringa kwana tare, ma'ana dai shi yana nan a matsayin mijinta, sannan za ta samu wata mata da za su ringa yin maɗigo tare, kowa ya harkar gabansa tsakaninta da mijin nata. Wannan shine sharaɗinta ga duk namijin da yake so ya aure ta.
To bari in gaya maka, duk namijin da zai aure ni in ya tabbata ma sai mun je mun yi ma cike fom da shi, sai mun je mun cike fom da shi in zai aure ni. In ba zai yadda na auro tawa matan ba ni ma wallahi wallahi sai dai auren nan a fasa shi. Bari ka ji in gaya maka, cikakkiyar lesbian ce ni, yar maɗigo ce ni. Ni da sai na duba. Shi yasa kaga bana soyayya, saboda ni duk namijin da zai aure ni in ba zan kawo tawa ba a ciki wallahi sai dai ya bari. In ba zan kawo tawa ba wallahi sai dai ya bari. Bari ka ji in gaya maka. Ni yar lesbian ce, yes. Cikakkiya ma haka. In fa za ka aure ni to dole fa ni ma sai na auro tawa matar. Yawwa, in ba haka ba aure babu tsakanina da kai, wannan confirm ce. Bari ga abun da Basira ta faɗa. Sorry my dear, Allah ya sanya alkhairi. Amin sun mu amin, sai ma gobe za a fara tun uwarta. Wallahi. GLK fa, haba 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 mutane na. Kuma shine wani yana ce min wai ina lesbian, to ba dole na yi lesbian ba fi sabilillah. In ban yi lesbian ba me zan yi a rayuwata? Me zan yi a rayuwata ban yi lesbian ba? Ai lesbian duniya ce, lesbian daɗi ce da ita wallahi, wanda baya lesbian bai huta.
To haƙiƙa dai kowa san cewa zina wato iskanci tsakanin namiji da mace ba ƙaramin laifi ba ne a addini, amma kuma laifin da za a ce mace ta kwanta da 'yar uwarta mace ya fi muni kuma ya fi ƙazanta. Don haka wasu da dama suke ganin cewa wannan baiwar Allah wato Ramlat Princess ta fi Murja iskanci. To a halin da ake ciki dai kamar yadda aka sani, Murja tana kurkuku tana jiran ranar da za a koma kotu a ci gaba da shari'arta. Kwatsam sai Hisba ta sake wani sabon hoɓɓasa ta cakumo wannan baiwar Allah wato Ramlat Princess, wanda al'umma da dama suke ta gode wa Hisba, suna shi wa Hisba albarka akan wannan kamu da ta yi. Bayan kamun da aka yi wa Murja, wasu da dama suna ganin cewa abin da aka yi mata bai dace ba, bai kamata a ce har an kai ta kurkuku ba, inda wasu da dama kuma suke ganin cewa kamun da aka yi wa Murja ya yi daidai 100%. Amma kuma ita ɓangaren Ramlat Princess kusan kowa ya ji daɗin kamun da aka yi mata. Ba a samu wasu mutane da suke suka akan kamun da aka yi mata ba. Ita dai Ramlat Princess bayan an kama ta, ta tabbatar da Hisba cewa ita ce da bakinta ta furta wannan magana, wato bata ƙaryata ba, kamar dai yadda za ku gani kafin mu ɗora a labarin.
Ke ce a jikin ke ce a
Ni ce, ni ne a bidiyon.
Ke ce kika yi wannan tallan?
Ni ce.
Me kike cewa a ciki?
Cewa ne duk namijin da zai aure ni in bai bari na auro tawa ba, sai dai a fasa.
Kin tabbatar kin faɗi wannan?
Na tabbatar.
To yanzu kuma gashi mun kama ki. Me za ki ce akan kamun da aka yi miki?
Ni dai ban san me zan ce ba akan kama da aka yi.
To shikenan, mun gode.
To akan wannan kamu dai na Ramlat Princess, al'umma da dama sun jinjina wa Hisba. Sai dai Hisba ɗin kuma idan suka taɓa wasu shafaffu da mai, sai a yi kamar za a rushe hukumar ma gaba ɗaya. Kawai saboda sun taɓo masu faɗa aji ko kuma 'ya'yan masu faɗa aji. Don haka ma a taƙaice bar ku ji wannan labarin na mai rashe ɗaniya daga bakin shugaban hukumar Hisban na Kano, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa.
Akwai group group yana nan a WhatsApp. Group ne na shaidanu.
Akwai wata mai ko mai rashe ɗaniya, wata da aka mai rashe ɗaniya ga 'yan Hizba su suka samu mana ita. Sunanta mai rashe ɗaniya. Ta buɗe group group malam, ta zuba matan aure, ta zuba zaurawa, ta zuba 'yan mata. Kuma kawalci ake malam, an zuba matan aure a cikin harkar zinace zinace wanda ba sa tsoron Allah. An zuba zawarawa, an zuba 'yan mata. Za a gaya maka a group ɗin wace kala kake so, ga hotunansu. Muka samu mai rashe ɗaniya. To ai ba za ka yi sai wa'azi. Kafin ta awa ɗaya a Hizba an ta bugo waya. An ta bugo waya, an buga waya an ce tana Hizba. Ne ce kai wallahi fa waɗannan ba su samu ba, wallahi sai mu sa a rushe Hizban ma. Kwamandan ma ya musa a cire shi. Wato musifar wata ɓarnar da kake ganinta wato tana da tsawo. Kaga yaro haka yana ɓarna, to maɓarnatan da suka daddafa bayansa watakila hakan wata kujera da kake ganin ta isa. Watakila kujera kuma ita ta maka appointment ɗin da kake kai. Hatsarin kenan fa. Harkar da muka zo muka ce kafin a yi aure a tantance waɗanda za a aura, a zo duk a kai su asibiti. Malam sai ga 'yan mata kusan guda 8 ne ko guda 8 aka samu da ciki. Iyayensu ba su sani ba. An zo za a aurar da ita a budurwa, kai da yake sakare ne za a buga ma. Shi ba ruwansa, kawai shi ne ya ganta da hijabi, ya ganta da niqabi, tana assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shi gani yake kawai ta tsallake. Malam sai an dinga bincike, sai an dinga bincike, sai mun sa wa 'ya'yanmu ido, mun sa musu addu'a.
To wannan kenan. A wani labarin kuma har yanzu dai mata a ƙasar Hausa suna ci gaba da aika mazajensu lahira, inda suke ta yayyanka mazajen nasu kamar wasu raguna. Mata dai a ƙasar Hausa suna ƙara zama ababen tsoro a gurin mazajensu, saboda abin yana nema ya zama ruwan dare, inda mata ke ta nuna rashin imani akan mazajensu. Yau ka ji wata ta yanka mijinta, gobe ka ji wata ta caccakawa mijinta wuƙa, jibi ka ji wata ta sassara mijinta da dai sauransu. Wanda har yanzu kuma ko sau ɗaya ba a taɓa jin hukuma ta yanke wa wata hukuncin kisa kuma an zartar da hukuncin ba. To a nan ma dai an samu wata sabuwar amarya mai suna Aisha Aliyu a ƙauyen Nasarawa cikin ƙaramar hukumar Lafiya a jihar Neja, wadda ake zarginta da kashe mijinta mai suna Idris Yakubu ta hanyar yi masa yankan rago. Amarya Aisha dai ta aika mijinta Idris lahira ne a tsawon lokacin da ba su wuce wata 6 cif-cif da yin aure ba, ma'ana dai ko shekara ba su yi da aure ba ta aika mijin nata lahira. Wannan mummunan al'amari dai ya faru ne a ranar Litinin ɗin da ta gabata da ƙarfe 1 na tsakar dare, wato sai da dare ya tsala sannan Aisha ta aikata wannan aiki. Bayanai sun nuna cewa Aisha da mijinta sun samu rashin jituwa a ranar Lahadin, amma kuma an je har gida an sulhunta su kuma komai ya koma kamar daidai. Sai da dare ya tsala da misalin ƙarfe 1 sai kwatsam mahaifiyar Idris ta ji ɗan nata yana kwarma ihu da tsakar daren. Ashe a wannan lokacin ne Aisha take cika aiki. To bayan jin wannan ihu na Idris ne dai sai mahaifiyar Idris ɗin tare da sauran mazauna gidan suka fiffito, inda suka tarar da Idris ɗin kwance cikin jini male-male. Ita kuma har yanzu amaryar wato Aisha ba san inda take ba, wato dai ta cika wandonta da iska ta tsere, an neme ta an rasa. Bayan an samu gawar Idris ne sai aka tabbatar da cewa Aisha sai da ta fara caka masa wuƙa a ƙirji kafin ta yanka shi. An ce kafin aurensu sun yi soyayya ta tsawon shekaru da dama, wato akwai fahimtar juna da soyayya a tsakaninsu. Amma ana gab da auren sai Aisha ta canja ra'ayi ta koma soyayyar wani ba Idris ba. Daga bisani kuma sai aka shawo kanta sai da ta amince sannan aka ɗaura auren. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Neja, DSP Wasiu Abiodun, ya tabbatar da faruwar lamarin, ya kuma ce suna kan yin bincike a kai.